Juwairiya, littafi na ɗaya. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Juwairiya, littafi na ɗaya. Tsira da aminci su ƙara tabbata dawwama ga fiyayyen halitta, farkon gaga ƙarshen aiki, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Juwairiya, littafi na ɗaya. Ɗan takaitaccen labari ne wanda ya kasance tukwici sadaukarwa domin nuna farin ciki na da jin daɗi na a bisa abin da waɗannan bayan Allah suka yi. Haƙiƙa babu abin da zan ce muku sai dai na yi godiya da kuma jinjina. To ban san ta ya ma zan iya fasalta lamarin ba, bare kuma na misalta shi. Amma dai kawai zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwa na da fatan alkhairi da jinjina ga ƙawa ta gari, ko kuma in ce aminiya ta gari, wato Nana Hafsat Lala Muna, ‘yar mutan Allah sarki Hafsat Muna. Kai kai kai. Babu dai abin da zan iya cewa a nan sai dai kawai in ce saƙon gaisuwa da fatan alkhairi naki na daban ne. Haka zalika kuma na yaba bisa namijin ƙoƙarin da kika yi, jinjina kuma a gare ki. Sai dai kuma na yi fatan Allah ya mai da ke gida lafiya. A gefe guda kuwa ba zan manta da aminiyar taki ba, wato Firdausi Lala. Kai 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 kai. To ku shi kenan laƙabin ku kenan? Nana Hafsat Nanale Nanale. Inkiya Nanale Muna. Fauzi Lala. Tare da Anti Farida, sai kuma Nafisat Nafsi Lala. Gefe guda kuwa ba zan manta da ke ba, Aisha Humaira mai babban suna. To ba zan ce komai dai akan ki ba ke kam. Na yi shiru na kuma gaishe ki. Haka zalika wannan littafi na Juwairiya tukwici ne kuma sadaukarwa ne baki ɗaya gare ku. Haka zalika kuma ya kasance kyautarwa ne ga mutan Ganye baki ɗaya. Fatan alkhairi, ai sauraro lafiya. Farkon labarin namu ya fara kamar haka. To, Nana Hafsat Muna, wato Nanale, Nanale. Ki kasa na zomayenki kana kuma ki bani hankalinki wajen sauraron wannan labari. Zuciyarta cike take da fushi, da sauri take yi tamkar za ta tashi sama. Duk wannan saurin nata tsoronta ɗaya kada ta sai shige gida kafin kuma ta cin masa. Yau ta yi niyya ne sai ta masa dukan tsiya, don wallahi ba ta tsoron ta mutu bare kuma ta yi rai. Nafisa ce ta taɓa ta tare da cewar ya kin ga tasi a can fa da abokansa. Kafin ta gama mayar mata magana. Ai kafin ta gama magana yayar ta ta ruga da gudu ta je ta ci kwalar tasi. Cikin fushi ta kai masa duka tare da cewar dan ubanka me ka faɗa wa malam da zuwa Islamiyya. Ya maƙe mata hannu tare da cewar ai ni gaskiya na faɗa masa, ba wani abu ba ne. Me yasa kuke makara? Ba wani abin da yasa kuke makara face riƙe sandan tsohon ku kuje bara. Abokanansa ko ihu da dariya suka fara yi tare da faɗin yayi yayan Idi makaho. Zuciyar mata fa ta motsa ta zo har wuya, nan fa ta rufe ido ta fara kai musu duka ta ko ina tamkar mahaukaciya, inda Allah ya bata sa'a ta kama kwalar tasi, nan fa kokuwa ya katame Nafisa. Da Bidaya dai suna ganin abin da ya fi ƙarfinsu, abin ya wuce tunaninsu sai dai gudu. Da gudu suka yi gida, mamansu tana kwasan tuwo ta gansu a gigice take faɗan haka, tamkar masu tsere suka shigo gida a guje. Bidaya ta ce mama, yaya Juwa, yaya Juwa ce suke faɗa da tasin Baba Ya'u. Nan take ta sake marar da ke hannunta ta kwala wa Ismail kira, inda ya fito ce da mama na ji abin da suka ce, mu je ku raka ni wurin. Bidaya ne suka taho inda suka samu Zuwairiya na nan, suka hango ta akan tasi sai dukansa take yi yana ƙasa, baki ya ci ƙura da ƙasa.
Yara kuwa sun taru sai ihu suke yi suna ta waƙar su kuca su babu mai raba ku. Ismail ne ya sauri ya finciko ƙanwarsa Juwairiya ba tare da ya tsaya wani sanya ba, ya wanka mata kyawawan mari guda biyu, sannan ya ja hannunta suka yi gida. A tsakar gida suka riski iyayen nata wanda tun kafin su iso suka iske jiranta, suke jiran su, suke jin kukanta daga soro, domin kuwa ta maru ba kaɗan ba. Mama cikin fushi ta damƙo wuyan riganta ta fara dukanta. Yanzu Juwairiya baki jin magana ko wato baki jin daɗi sai kin ɗauko mana magana. Ta ci gaba da cewa shekarunki a halin yanzu 14, amma ba za ki daina dambe da maza ba. Na sha faɗa miki ke mace ce, bai kamata a ce kina dambe da maza ba. Wallahi wallahi mama, sai dai in ba su yi abin da zan dake su ba. Duk wannan abin da ake yi, Juwairiya ba ta ce komai ba sai kuka da take yi, inda daga ƙarshe ta daina kuka ganin yadda babanta yake lalube da hannunsa yana ƙoƙarin hana inna dukanta. Ya ce Juwairiya, kina ina ne? Mari yake haƙuri, kar ki ƙara dukan yarinyar nan. Juwairiya ta kama hannun babanta inda ta zaunar da shi kan taburma, ya zauna ya lalubi kunnenta tare da cewa me yasa baki jin magana ne Juwa? Share hawayen idanunta ta yi sannan ta ce baba, zagin mu fa suke haddacewa wai bara muke raka ka. Wallahi baba, muddin za su zage ni sau dubu to zan rama sau dubu. Ai ba tsoron su nake ji ba. Ismail ne ya saurin make mata baki, ana miki magana kina wani waye, wato ko gizo baki ba har kina da daɗa mai da martani ko. Baba ya ce kar ka ƙara dukanta, ya sake kar ka ƙara mata haka, inda ya sake riƙe mata hannu tare da sauran Juwairiya, kin san dai da ni da baban su tasu uwa da ƙane ne ko? Ta kaɗa baki tare da cewar ai babar ku ba ɗaya ba ne, baban ku ne ɗaya. Mama ta jefa mata harara tare da cewar wai ba za ki shiru ba ne ke kan? Baba ya ci gaba da cewa ki riƙa haƙuri akan abin da duk za su faɗa miki, ƴan uwanki ne. Kin ga Ismail da yayanku Nazib, ai su ba su kula su, su ma ai duk garin nan babu wanda zai ce ya taɓa gani na da kwano ina bara. Nan kuma kin gani duk ƴaƴansa da suke wurin nan sai da suka yi murmushi saboda yanayin yadda ya faɗi maganarsa, banda mama da ta ce Alhaji kai ne kake sa yarinyar nan ba ta ɗaukar magana da girma saboda kana musu wasa. Ya ce to kuwa wasa, in ba musu wasa ba mai zan yi kenan? Yana kallo ya kalli nan sannan ya ce shi ko ya sha kunu. Ya ce to a dole dai wai ya ɓata rai ne. Inda suka sake murmushi ce Juwa har da sautin dariyar ta ake zai ce don Allah ku daina biye musu ko me za su faɗa. Lalurar makanta da ta same ni jarabawa ce daga Allah. Da ina da idona kuwa da kika ganin na rangaɗau nake gani, idanuna rangaɗau farare kal kamar ma na Najib da Ismail. Ku yi haƙuri ‘yan mata, ban san yanayin ku ba ya kamannin ku suke dukanku, amma dai abin da nake so ku sani shine ba na cikin wani yanayi kuma ba na cikin mutanen da suke baƙin ciki da ni'imar da Allah ya musu. Cikin ikon Allah yanzu haka ma laluran da ta zo mini ta sa ban kasance na mai da kaina wani yanayi ko kuma na mai da kaina cikin makaskanta ba. Haka zalika zan ci gaba da abin da duk ya kamata. Ya ci gaba da magana. Jingiran sallah da ake ne yasa ya tashi alwala domin ya wuce, inda ya ce to ‘ya'yana Allah muku albarka. Zo ta ɗebo wa babanta ruwa inda ta zuba masa ya alwala. Ismail ne ya masa jagora suka tafi masallaci. Farko kuma somin taɓi daga cikin littafin Juwairiya, littafi na ɗaya. Wannan kenan. Bayan kwana biyu da faɗan Zuwa da kuma Tasi, tana dawowa daga makarantar boko inda ta ci karo da shi a kwanar gidan liman. Shi ma ya taso daga makaranta tare da yan korinsa a baya, wato Lado da Haladu, inda suka fara binta da sauri. Dama ya ci alwashin rama abin da ta masa a rannan, duk da dai rashin mutuncin da babarsa ta je ta yi wa maman su Juwa har gida, wadda babansa ne yi wa babanta a ƙofar gida, inda Juwa dai ko a jikinta tana ganin su duk da cewar ita kaɗai ce yau babu abokiyar tafiyar tata. Madina kenan bata je makaranta ba saboda ranar hutu ce gare su. Yan aji biyar dai an gama jarabawan qualifying za su yi, domin a halin yanzu duk kwana biyu a gida kafin sammakon su fito. Tasi da abokanansa ne suka samu suka tare ta, inda suka tare mata hanya. Ya ce ke uban wa kika zuba wa ƙasa a baki shekaran jiya har da duka? Ta ce uban wani ne wani abu uban da ya damu wai ma tukun da ni kake? Ya ce ke kike yana fa ya haɗa gidan sama da na ƙasa. Ya sake maimaita tambayarsa. Ta ce to ubanka na zubawa mai jajayen haƙoran nan wannan mummuna da shinta. Sai ya ce yarinya yau kuwa kin gama yawo. Inda ya saka makulanta suka fara kokuwa, ta ajiye jakarta gefe kuwa ta Allah inda ya gani ba ni na takali. To ita dama ita da take sayan faɗa ma Nan kuwa tana faɗan haka kuwa da ta kai masa wani duka a ciki, nan fa suka haɗu su ganin zai ci uban shi ne duka uku suka rufu mata, su ukun duka suke, amma ita ma bata daina ba. Haka zalika bakinta ba bai mutu ba, sai masifa take tana kai musu duka ta ko ina. Liman ne ya fito daga masallaci, ganin abin da ke faruwa ne ya musu tsawa suka tsere. Juwa kuwa taron dangi da suka mata ne yasa hijabin ta ya yage har ƙasa, ga wuyan riganta shi ma da ya yage, kusan cibiyarta ma duka a waje ne. Da yake yarinya ce mai garin jiki, ƙirjinta ya gama cikowa, sai dai ina. Liman ya ce ki wuce ki tafi gida, inda ta kula da yadda kayanta suka yi buɗu-buɗu ga yaguwa da yau dai ta san kam ta gama yawo a wurin mama. A gefe guda tana tunanin mafita. Zuwa ta bayan ko ta gidansu ta zaga ta hau katanga, wani kututture da yake wurin ta hau ta taka ta diro a bayan gida. Tana durowa kuwa kan ta ƙariso kuwa an watso shara, nan take ta kwala ihu. Mama ne ta zo da gudu tana tambayar lafiya, ita ma turus ta yadda ta ga yadda ta ganta. Ba dan jininta ba ce lallai kam ita ma da za ta juya a guje ne. Bidaya ce ta rintsa ido tare da faɗin, "Mama, aljani, aljani." Mama kan ko ba a faɗa mata ba ta san yau ɗin ma ‘yar tata ta yi sana'ar tata ne, bare kuma tunda ta ganta haka. Ba tare da ta ce komai ba ta koma cikin gida, inda ta je ta kira Najib wadda bai daɗe da dawowa daga makaranta ba, yana level 3 ne a jami'ar garinsu wato Wudil, wadda aka fi kira da KUST. Inda ta sa shi ya fito a hankali saboda kada babansu ya ji. "Ina jiran ka a wurin shanyan nan, kai sauri." Nan da nan ya same ta da wayar rediyo a hannu, inda ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Ka zane yarinyar nan sai inda ta yi sanyi tukunna," wanda ba ta jin magana. Najib ko dama haka yake jira, dama ce zali ne, bare kuma an ba shi lasisi. Nan ya fara dukan zuwa, ko tambayar ba a bai ba, kamar kullum ihu take, hawaye ne kaɗai ke zuba, zuciyarta kuwa yana ƙara a zuciyarta tana ƙara rayawa, wallahi duk wanda zai zagi ubanta to Allah ne kaɗai zai raba ta da shi. Juwa kenan, yar Baba Idris. Tunda ta fara wayo ta gane babanta makaho ne take matuƙar tausaya masa. Wani lokaci sai dai ta samu loko kawai ta zauna ta yi ta kuka saboda tausayin babanta. Komai nata akan babanta ne. Juwa ta fara ƙiyamun laili ne tun daga wata rana da malamin su na Islamiyya ya ce duk mai yin ƙiyamun laili in ya roƙa Allah abu to zai amsa masa. Mama da kanta da ta fuskanci hankalin Juwa kamar baya tare da ita ta ce wa Najib ya ƙyale ta. Suna juyawa suka ga baba yana tsaye riƙe da hannun Bidaya, inda ya ce, "Idan kun gama dukan ‘yata sai ku bani ita ko?" Juwa wadda yake tana nan a durƙushe, jin muryar babanta ne kawai sai kuka ya zo mata. Tana jin muryar baba ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, inda ta kankame a jikin baba tana kuka, "Na tsane su, na tsane su baba, kuma wallahi ba zan taɓa yafe ma duk wanda ya zage ka ba." Wannan abin ne ya sa mama kuka ita kanta, inda suka koma ɗakin baba, inda gaba ɗaya ya haɗa su ya fita, ya ce a bar shi da mama da Juwairiya. Kowa na fita ce wa Juwairiya, "Kina so na fushi da ke kenan?" Ta yi saurin cewa, "A'a baba." Ce, "To daga yau idan har kika sake faɗa a waje a kaina banya." Bata bari ya ƙarisa ba ta ce, "Wallahi, wallahi, wallahi baba ba zan ƙara ba. Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Tana fita ce, "Yarinyar nan da kika ganta ta gaji fushinki ne." Ita kanta mama yadda baba yake magana ne ya mugun ba ta tausayi, domin ko ya kamu da tun daga lokacin da ya kamu da larura ta matsalan idon nan ko ɗaga murya baya so a yi. Yana gudun kada ladan haƙurinsa ya ragu ne, shi yasa kwata-kwata baya haka. Mama ta ce, "Alhaji, yau duk kayan jikinta a yage suke, gashi kamar an mata wanka da ƙasa. Yarinyar nan mace ce, amma abin da take ko namiji dole sai an masa faɗa." Baba ya ce mu ci gaba da yi mata addu'an shirya kuma da sassautawar zuciya. A gefe guda ko na labarin namu, Hajiya Aisha ne ta dubi yar uwar ta ta ce, "Ne tun ranar da kika mini waya akan faɗan nan da Juwairiya ta yi, hankali na bai kwanta ba, domin baban su Amal yana nan ya ce washe gari da yana nan washe gari zaki ganni a garin nan. Idan kin yarda Mariya, ina so ki bani aron ki bani Juwairiya na tafi da ita cikin garin Kano tunda ta gama jarabawa kafin result ya fito." Mama ta ce, "Anya za a yi haka kuwa? Da dai kin bari nan da sati 3 idan mun zo bikin Amal tare. Yarinyar nan tana da ƙawazucin gida gare ta, gashi kuma duk safiya da dare da rana sai ta ga babanta." Hajiya Asiya ta ce, "Wai kin manta da yadda kike liƙe wa baba ne kamar wata yadda take liƙe wa baba kamar wata kaska?" Ta faɗi haka tana dariya. "Kuma yarinyar nan ina ga kawai tausayin babanta take yi. Ga karayar arziki ga makanta lokaci guda, dole za a tausaya masa. Ki bari mu tafi mu yi shirye-shiryen biki tukunna na bikin yayanta Amal da ita, tun da dai za mu tafi tun da suna hutu. Kin ga idan muka je in ya so sai a barta."
Baba ma ya amince bayan da mama ta masa bayanin komai na shawarar da 'ya'yanta ta kawo mata akan Juwairiya, kuma an gama magana an haɗa komai. Ya yi murna ba kaɗan ba zuwa wurin yayan Amal ɗin nan, sai dai kafin kuwa inda ta isa ta lallaɓa ta ne kafin ta fita su je gidan wankanin mahaifin nata, wadda shine silar karayar arzikinsa da makantarsa ta samu baba mai koko. Tana tatar gasara kawai ta tsaya ta kama ƙugu tana murguɗo baki tare da cewar, "Mai koko, zan tafi Kano gobe. Na san kowa yana ciki suna sana'ar kallo, to ki faɗa musu cewar duk wanda ya zaga mini uba ko kuma 'yan gidan nan, Allah ya isa." Tana faɗan haka ta ruga ta koma gida. Mai koko kuwa bata samu damar mayar mata da magana ba, sai ma riƙe baki da ta yi ta ce, "Bari malam ya dawo, idan ba mu yi da gaske ba yarinyar nan za ta tona mana asiri wata rana, sai mun sake haɗuwa da jin rayuwar yarinyar nan mun lalata shi tukunna." Juwariya, Juwairiya, Juwairiya a garin Kano. Kafin ma ta tafi Kano ɗin, mu je mu haɗa ta da asirin da ya kamata kenan. Ina tsoro kada ta bayyana mana asirin mu fa. A gefe guda kuwa, jan motar Hajiya Aisha ke da wuya. Amal ɗin ma yau ta fita saboda shi ma ita ma kai sun gama shawaran yadda za su yi da mai koko biki na bikin da za su je. Suna isa bakin titi, shi ma kawai ya tari mota sai wani ƙauye wurin bokan su ya je. Dalilin da yasa kenan yana ganin sai ya ce, "Mugu ɗan masara, yau kuma bayan wa kake so ka gani ana goyon ka kana gemu?" Malam ya zauna a inda ya saba zama idan ta kawo shi wurin boka, ya ce, "Yarinyar ƙanina ɗin nan ne take neman ɓallo mini ruwa. Ka san na faɗa maka ta san komai, domin ni ne na yi asiri na batun dukiyar babanta da makancewan shi, amma yarinyar ba ta tsoro na ko kaɗan kaɗan. A halin yanzu haka ma ina tsoro ne kada wata rana ta bayyana wannan sirri. Sannan akwai kuma yayar babarta. Yayar babarta kusan ita ce ma kawai ta zo ta ɗauke su yanzu. Haka zalika kuma tana son a haɗa su ne, ina so a haɗa su ne duka a tayar musu da hankali, a hana su nutsuwa. Ta zo ta ɗauki Juwairiya sun tafi da ita Kano bikin ƴarta." Boka ya dariyar mugunta ce, "In dai wannan ce matsalar, to an gama. Ka faɗi kawai abin da kake buƙata idan da wata, amma wannan kan an gama." A wurin boka kenan. A ɗaya ɓangaren ko, buɗe gate ɗin gidan Hajiya Asiya ke da wuya, wani daɗi ne ya rufe Juwairiya. Ita dai tana son gidan nan, gidan mami, kamar yadda yaranta da sauran mutane suke kiranta da shi. Bari uku ne a cikin gidan, tangamemen gida ne, ɗaya na Alhaji Bashir mijin mami, sai kuma na wansa Dr. Umar, sai kuma na babar su Hajiya wadda yake tsakiya. Mami ta ce, "Juwairiya, mu je mana, mu je falo ki gaida Hajiya ko?" Ta ce, "To mami, ai ni ina son ta tunda tana zuwa duba babana." Mami ta yi murmushi, ita kam ta rasa yadda aka yi yarinyar nan take son babanta haka. Suna shiga, Juwairiya ta ga 'ya'yan wan baban su Amal da suke nan, da yake kusan ta san su duka, Fauziya ne da Yasmin, inda suka zo sun takura wa Hajiya, wai sai sun ɗaura mata goggoro da bikin da za a yi, tunda bikin jikokinta guda biyu za a yi. Ita kuma Hajja ta dage tana turewa, tana ture abin ɗin gaba ɗaya ba ta so. Abin ya bawa Juwairiya dariya, tana ƙoƙarin ƙarisawa gaban Hajiya ta gaisa ta, ta je ta taka wani abu kafin ta ankara ko ta ji ya tafi ta hankaɗa za ta faɗi kaɗan, ta bugu da hannun kujera kuwa ta juyo ta samu ta daddafe. Hankalin kowa ya dawo gare ta, yanda ita kuma ta mai da hankalinta gare shi tana dubo wadda ta taka kuwa. Cikin fushi ya tashi ce, "Are you stupid? Kina tafiya baki kallon gabanki?" Hajja ta ce, "Haba, haba, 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 da Allah duba mini goshin yarinyar nan kada ya fashe. Haba Rayyan, kan wani irin mugu ne? Tun ɗazu na ce ka tashi daga kwanciyar nan da kai a wannan wurin, sha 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 kawai." Juwairiya kafin mami ta ba ta taɓa goshinta, tana taɓa ta ga jini nan kuwa ranta ya mugun ɓaci, ta manta da manyan da suke wurin, ta ce, "Kan uba ka fasa min goshi, to lallai da ka ci ubanka a gidan nan. Wayyo Allah, wayyo Allah." Tunowa da su ne da katobaran da ta yi, ta ce, "To Allah ya isa, kai ma za ka zo ka kwanta kan hanya, kuma ni na san ma na taka ka ne da za ka zo kana min wani abin nan." Shikenan. Niyya ta fan zuwan baka haƙuri ne kai mai haka. Mami ne ta daka mata tsawa tare da cewa, "Juwairiya, ba na son rashin kunya fa, baki da hankali ne." Ta juya garyan ta ce, "To shikenan, ka yi haƙuri." A lokacin ne ya durƙusa ya gaishe da mami, sannan kafin ya fita inda ya ce, "Ni dai mami, idan dai wannan ce mai aikin da za a ɗauka wa Amal, to lallai kan mun yafe." Hajja ta ce, "Kaga yaro mara kunya, babar matan taka kake faɗawa haka? To ‘yarta ce wannan, ba wai mai aiki ba." Mami ta ce, "Hajja, Ya zaki korar min ɗana? Dukansu suka sa dariya suka gaisa. Bayan sallar azahar ne Juwairiya da Amal suna cin abinci tare suna hira. Mami ta fito daga ɗaki ta zauna kan kujera ta ce, "Amal, idan an yi la'asar ki ɗauki Juwairiya ku je ku gaida Dada." Ta ce, "To mami, amma fa a motata tun da safe motata Abdul ya tafi da ita zai kai mini gyara, giyan tana makalewa." Sai da Amal, wayyo Allah, sai da aka kai tukunna, sai da Malam Garba ya kai min ma domin taƙi. Mami ta ce, "Shikenan, na aike ki gidan mai turaren wuta baki je ba ko?" Abdul ya ce ɗazu ya je, saboda na je yaron yana maganan zai je yau. Mami ta ce, "To shikenan, ki faɗa masa akwai ƴan rakiyan da za ku su je tare, amma ki jira su gama cin abincin nan, kai kuma ka tsaya ka raka ƙanwarka ta gaida Umma." Suka je suka gaida Umma, matar Baba Umaru kenan. Har Jiwa ta ju ta zauna suna hira wajen Fauziya, domin ita mami da yaranta shida maza ne duka, sai kuma Amal ita ce kaɗai auta, sauran biyar ɗin maza ne. Bayan sallar la'asar sun fito kenan da gwangwazon su domin su je gidan kakarsu, wato babar mami Dada kenan. Sai Juwairiya ta hango Rayyan da yake tsaye jikin mota. Nan kuwa ta taɓa Amal ta ce, "Wai shi wancan kan wancan mutumin da shi za mu tafi kenan?" Ta ce, "Juwairiya, shi ne fa da shi za mu tafi, yayanmu ne fa babba, don wulaƙanci shi ne kike ce wani waye shi ne? To shi ma don wulaƙanci zai ce mini mai aiki." Amal ta tuntsire da dariya tare da cewar, "Kin dai rama ai." "Ban rama ba, wannan kan zan rama ai tukunna." Abdul, wadda ya kasance autan mami ne, wadda shi ma da shi za a je, ya ce, "Juwairiya, shi ne angon kenan? Shi ne angon fa da za a yi auren." Ta zaro ido tare da cewar, "Angon waye?" Ce, "Na ya Amal mana." Juwairiya ta yi tsid da bakinta har suka ƙarisa wurin motar ɗin. Suna shiga Amal ta ce, "Yaron shi ne ka kira ƙawata kuma ƙanwata a matsayin mai aiki?" Nan kuwa ya yi ƙoƙarin ribas da mota ce, "To ku yi haƙuri, ai amarya ban sani ba ne." Ƙanwar ce take akwai rawar kai da baki kamar reza. Juwairiya dai ta san angon yayanta ne kawai, shi yasa ta yi shiru da bakinta, amma jin ya ce bakinta kamar reza ne yasa ta ɓata rai. Shi kuwa ya ci gaba da cewa, "Tana surutu ba kaɗan ba, daga ganinta nan akwai rawar kai, dole sai an sha fama da ita." To Juwairiya dai da ta ga abin kamar har da renin hankali, wai ana magana da turanci a gabanta, ta ce a ranta, "Wallahi ko sai na rama, ko ya Rayyan ma kallon madubin kawai zai yana duba bayansa da ya ga sai suka haɗa ido da Juwairiya, ta wani dankara masa wani uban harara da murguɗo baki. A haka har suka ƙarisa gidan yana cike da mamakinta. A gefe guda kuwa zan iya cewa kwana 3 kenan da zuwan Juwairiya gidan mami, amma duk gidan ya fara isanta. Sau biyu kenan zuwanta, wannan shine na huɗu. Amma gaba ɗaya kwana ukun da ta nan ya ishe ta. Yaron yan ne yake ganin ta da kyau, tana ta wani ɓata rai, inda sabo ta saba da ganin mutanen nan ba su son ta a gidan baki ɗaya. Yau ma abin da ya sa wannan yake damunta kenan, inda tausayin Amal kaɗai take ji, wai a ce wai mutumin da za ta aura ne mara fara'a, yanda ita take da son mutanen nan, amma shi sai wani har haɗa rai kamar muna. Haba dan Allah. Yau gidan Hajja cike yake da baƙi, ‘ya'yanta suna nan birjik, Hassana da Usaina da kuma Habiba, duk su ma sun zo saboda taron gaggawa da Hajiya ta kira sati 2 kafin fara biki. Babu kowa a falo sai ‘ya'yanta maza da matansu, matan kuma duka suna nan, sai kuma Amal da Rayyan. Baba Umaru inda ya fara magana da tambayar yaran, "Shin a falon nan akwai wanda ya taɓa baku shawaran auren juna ne?" Suka ce a'a. Ya ce, "To madalla, ku kula da kanku, ku kuka haɗa kanku, sannan kuma kuka sanar da mu kuka ce kuna son kanku. To ina so ku sani saura sati 2 zuwa 3 za mu ɗaura auren ku." Menene yasa saura sati 2 yau sannan Amal wai ki zo ki ce mana kin fasa aurensa? Amal wadda kanta yake ƙasa tun da aka fara magana ta ce, "Wallahi baba, idan har na aure shi, to ina mai tabbatar muku da cewa wani mugun abu zai faru, ƙila ma ya mutu. Haƙura da aurenmu kawai shine mafita." Rayyan wadda ko daren jiya ma bayan sun gama hira sun daɗe suna wayansu, abin sai ya zo masa a wani irin yanayi, domin kuwa a tunaninsa irin nasihar nan ne da ake yi musu, wato huɗubar maza. A firgice ya ɗago kai ya ce, "Amal, me kika cewa yanzu? What did you just say?" Mami ta ce, "Na shiga uku, Amal, lafiyar ki kalau kuwa?" Anti Usaina ta ce, "Ni dai kam daga yau ba zan iya cewa komai ba. Bayan asuba inda ta kira ne take faɗa min tana kuka.
Abin na damunta, shi yasa fa na zo domin na sanar da yaya. Hajja ta ce, to zo nan Habiba, da yake sunan Amal ne na gaskiya, me yasa ba ki son ɗan uwanki, me ya haɗa ki da shi? Cikin kuka ta ce, babu komai Hajja. Babanta wadda ya rasa abin faɗa dafe kai kawai ya yi shiru, inda mami cikin kuka ita ma ta ce, Alhaji, kana dai jin abin da yarinyar nan take cewa, ta ce babu abin da ya haɗa ta da shi. Nan da nan ya ɗago kai ya ce, Rayyan, kana son auren nan? Ya ce, Abba, ina so, amma kuma bai ƙarisa ba Abba ya ɗaga masa hannu ya miƙe fita tare da cewar ba na son jin komai. Ba a jima ba ya dawo tare da Sagir ɗansa da kuma Aliyu wadda yake bin Rayyan. Ya dubi yayansa ya ce, ni a halin yanzu in har kun amince a ɗaura auren nan a yanzu, zan ga iya gudun ruwanta. Ya dubi Amal ya ce, uwata ko? Saboda sunan uwata gare ki. Yau ba dan abin nan na gida ba ne, so kike ki maida ni ƙaramin mutum ko kuma mutumin banza? Anti Hassana ta ce, yaya Bashir, ka nitsu mu bi maganan nan a hankali. Yana da kyau mu nitsu mu san me dalilin ta. Ta kalli Rayyan ta ce, ka faɗa mana gaskiya Rayyan, me ya haɗa ku? Shi jin abin yake tamkar wani mummunan mafarki yake tare da cewar wallahi anti ban san komai ba. Amal ta ce, na gaya muku fa babu komai, kawai aurensa ne ba zan yi ba, ba na son shi, na tsane shi. Nan fa baban ta make mata bakinta. Baba Umaru ya ce, me haka Bashir, me haka da zaka yi a azabtar da ita haka? Hajja kuka take sosai don tashin hankali ganin hakan ɗin, ko ganin ta haɗa kan yaranta ne domin su yi shawara akan haɗa auren nan, kuma idan ma har hure mata kunne aka yi saɓanin abin, to lallai kan akwai matsala. A gaban su Abba Bashir ya bada a gaban su ya ciro 100,000 ya bayar a matsayin na waliyin Rayyan, shi kuma Baba Umaru ya karɓa a matsayin waliyin Amal. Za su ɗaura aure inda ga sauran shaidu. Sagir na gama addu'a suka gama komai. Amal cikin wani irin murya kamar ta maza marar daɗin sauraro ta ce, kun ɗaura wa kanku bala'i. Tana faɗan haka kuwa ta zube ƙasa sumammiya. Nan da nan kowa ya yi kanta cike da ruɗewa da wani damuwa suka fara salati. Me ke shirin faruwa a gidan Hajja ne daga zuwan Juwairiyanku? To mu je zuwa cikin littafin Juwairiya, babi na biyu na ƙarshe, shafin ƙarshe, domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin Juwairiya. Wannan kenan. A gefe guda na labarin namu kuwa, Sagir da Rayyan su ne suka kasance a kan Amal a ƙoƙarin su na ganin sun ɗaga ta, amma sun kasa. Baba Umaru ne ce, wai me kuke jira ne, ku fito da ita mana a kai ta ɗakin Hajja. Sagir ya ce, baba, mun kasa ɗaga ta fa. Nan da ya hankali a tashe baba ya fita ya kira liman, inda aka zo aka fara karatun Alƙur'ani da addu'o'i. Juwako da sauran yara ba a bar su a baya ba, sun shige ɓangaren Hajiya. Duk hankalinsu ya gama tashi, domin ko ba a faɗa ba sun san ba lafiya ba yadda suka ga manya sun shige suna ta shige da fice. Bayan sallar magariba Amal ta farka daga yanayin da ta shiga ko ta fara kuka. An yi an yi ta yi shiru, abin ya gagara. Ƙarshe gidan marigayi ta fi da Abubakar ranar ba a yi kwanan farin ciki ba, domin ko cikin tashin hankali suke. Mamikan ko kaɗan ba ta yi kuka ba, domin sai a yau ne ma ta ƙara yarda yadda kuka ma rahama ne ga bawa. Asuban fara ta kira ƙanwarta Mariya a waya ta sanar da ita abin da ke faruwa. A lokacin mami ta yi kuka ta ce wa Mariya, ban faɗa wa Dada ba. Mama ta ce, kar ki damu, insha Allahu yau ɗin nan zan zo. Bayan sun gama waya ne ta yi wa baban su Juwa bayani, shi ma hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, inda ya yi mata izinin tafiya, kuma ta bar wa su Nafisa da babban yaya Najib sallahun yanda za su kula da gidan da kuma babansu kafin ta da fitar ta ke da wuya. Ƙarfe 7 na safe ta ci karo da Lawi ɗan Baba Ya'u, ko kallo bata ishe shi ba, yana juyawa ya koma gida. Yana shiga ya ce da mahaifiyarsa, na ga ta fita, amma ita da Ismail ne, ina jin tasha za su. Ya juya zai koma ɗaki sai ya ga yadda innansa ta washe baki, ya ce, wai inna, me yasa tun jiya kika ce na sawa mutanen gidan can ido ne? Murmushi ta yi har haƙoranta suka ɗan bayyana gaba ɗaya suka bayyana, ta ce, kai dai je ka kawai, na gode. Da sauri mai koko ta shige ɗaki ta samu malam ta ce, ina jin fa abin nan ya tabbata, domin munafukar nan ta fita, kuma ina jin Kano ta nufa. Ya ce, aikin san aikinsa na yau, a hankali ma za mu zo ne tashin hankalin abin ya ci tura, kin ga shi kenan. Rayyan ba ƙaramin damuwa ya shiga ba. Gari na waye waye ɓangaren Abba, inda suka gaisa da mami da mama, wanda take shara hawaye yana zuba. Bayan ga Amal nan yanda take, an ce tun da ta farfaɗo haka ta kwana tana kuka, babu wani abu sai hawaye. Rayyan ya zauna a ƙasa inda ya ce, mami, Abba ya tashi? Ya tashi kuwa? Kafin ya shiru Abba ya ce, gani na Rayyan. Sannan ya zauna suka gaisa da mama.
Rayyan ya ce, "Abba, ni fa idan babu damuwa a warware auren nan kawai domin ta samu lafiya. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba, na san ni ne silar ciwon ta." Abba ya murmushi ya ce, "Kai yaro ne, rayuwa ba haka take ba. Ni dai ba mu san Amal tana da wannan larura ba da ka ganta na aljanu, amma wallahi ba zan taɓa yin musu ba yadda suke so, yanda kuke soyayya nan, in dai ba aure ba ne ba su so ta yi, to sai dai su yi haƙuri domin Allah ya fi su. Za mu nema mata magani, in Allah ya bata lafiya ka bar auren nan, idan har sauƙi bai samu ba shikenan da kaina zan shige maka gaba kai wani aure." Rayyan ya fara kuka kamar ƙaramin yaro, wadda hakan ya daidai da shigowar Joe falon ɗin. Tana ganin yadda yake kuka ta ce, "Kai haƙuri, za ta samu lafiyar da yardan Allah." Ta kai ya kama Rayyan a ce wai sai wannan yanayi ne yarinyar nan za ta shigo har ma da wani bashi haƙuri. Wasa-wasa sai da aka ɗauki sati 2 da fara ciwon Amal, kullum za ta faɗi kamar somammiya, kuka take yi ba ji ba gani. Idan ta farfaɗo kuma sai ta kwana tana kuka cikin bacci, ko da ta an samu ta yi bacci to cikin bacci hawa yake zuba. Da farko asibiti aka kai ta, sati ɗaya dai ta sha allurai da ƙarin ruwa ba kaɗan ba, duk a banza, domin asibitin na Baba Umaru ne. Bayan kuɗin treatment ba a wani batun biya. Hajja da Dada ne suka yanke shawaran su dawo da ita gida, malamai su yi aikin su. Mama kwananta 10 kenan a garin Kano, inda mami ta ce ta koma Wudil kawai kada abin ya zamo rashin hankali. Ta bar yara da babansu, shi ma kuma da nasa laluran, dole ya sa ta tafi, ta san hakan ne ya fi dacewa. Amma kafin ta tafi ta roƙi alfarman a bar mata Juwa domin ba ta da wata ƴa mace, ita ne take taimaka mata da ayyukan gida kafin su koma makaranta. Haka Juwairiyan ma ta zauna, sai gashi cikin ikon Allah ita kaɗai Amal take yadda da ita ta bata ko da wani abu ne, ko da ma wani malamin ya zo to dole ne Juwairiya kaɗai ake bari ta taɓa ta, inda take zuwa ta riƙe ta. Kowaye idan ya taɓa ta to lallai kan ihu za ta yi, sai dai kuwa a fito falo domin tuni aka bar ta a ɗakin Hajja. Kullum safiya za ta yi wa mami shara da 'yan sauka da sauran ayyuka sauƙaƙa, akwai mai aiki. Idan ta gama za ta je ta gaishe da Hajiya ta ba wa Amal abinci. Kwanaki 2 da ya rage domin Juwa ta koma Wudil, sai kawai Amal ta daina magana. Ana zaune za ta yi ko za ta yi fitsari ko za ta yi wani abu, to dole ba magana ba komai a wurin za ta yi su. Dole ta sa aka daina fita da ita ko ina. Wannan kukan ya ragu, amma yanzu ta daina magana, sai nuni kawai idan ta gama. Ranar da ta fara fitsari a zaune, mami ta yi kuka ba kaɗan ba, don ta ga alama ‘yarta ta zama wani kashashiya, inda aka yi ta tashi ya gagara. Zuwairiya na ganin haka ita ma sai kuka. Babanta ne ya faɗo mata a rai, ita kuma Amal sai kawai ta zauna tana kwaikwayonta. Idan har Zuwairiya ta fara kuka to tabbas Amal ma za ta yi kuka. Umma ce take mata alama akan ta yi shiru ta shige toilet ɗin nan kuwa aka yi, inda ta sa'a ta shiga. Zuwairiya da yana ganin ikon Allah, amma kuwa dan Amal komai nata haka take yi. Idan har Zuwairiya ta yi to tabbas Amal za ta yi. Tun daga ranar wankin kashi da fitsari da komai na Amal ya dawo gare ta, har da wankanta, duk wani abin da za a yi mata ita ce, domin duk wanda ya taɓa ta ba Juwairiya ba to lallai haka za ta kwana kuka a wannan rana. A hankali Amal ta zamo kamar wata ƙaramar yarinya. Rayyan kam dai fara'ar shi ta riga ta ƙare tun daga ranar da ta fara ciwo, domin gani yake laifinsa ne. Malamai suna ta aikin magani da addu'a, amma ciwo daɗa shiganta yake yi, domin ciwo shiga farar ɗaya ke amma sauƙi sai a hankali. Gashi aljanu ne wadda ake tunani su ne a kanta sun ƙi magana. Ranar da Juwairiya za ta tafi da sassafe, Umma ta buga ƙofar gidan Mami da kwana, domin kwana kawai ta yi tana tunani. Lanto mai aiki ne ta buɗe mata, sannan ta kira Mami. Bayan sun gaisa ta ce, "Asiya, ina abban yara? Shawaran nan ina zai kwana? Na kawo mana baki ɗaya ne, Abba zai zauna shi ma." Suka gaisa da Umma ta ce, "To ina ji, jiya hankali na ya tashi akan maganar komawar Juwairiya gida. Ni fa idan da hali ku bar ni na riƙe ta, na roƙi Mariya ta bar mini ita a nan kafin Amal ta samu sauƙi. Kuna ganin idan fa har ta tafi, kuna ganin irin artabin da ake da ita idan wani ya taɓa ta, to lallai kan fa babbar matsala ne a gare mu. Na faɗa wa baba ya ce mu yi shawara tsakanin mu." Abba ya kalli mami ya ce, "Duk yanda kika gani haka ne. Na san yarinyar tana da kawaici, ta yi mana kawaici ne kawai, amma tana kula fitin babanta. Shin Juwairiya ma za ta yadda ta zauna a nan garin Kano ne?" Juwairiya mamaki ta ji, inda ta yi wa Umma sallama ta ce mata za ta koma, za su tafi tare, inda ta je ta yi wa Hajja sallama har ma da kukanta, inda aka yi sa'a Amal na bacci, bata ga fitar su ba. Da yake tafiyar ba mai nisa ba ce, ba su daɗe da tafiya ba suka isa, inda Juwairiya tunani take kala-kala game da dalilin biyo ta da Umma ta yi.
Motar suna tsayawa, Juwairiya ta ruga ta shige gida babu ko sallama. Ɗakin babanta ta nufa, ta faɗa jikinsa tana kuka. Mama ta fito ta tare ta. Duk suka tsaya kallon ikon Allah yanda Juwairiya ta shige jikin babanta tana masa tambayoyi. Mama ta ce, "Juwairiya, babu ko gaisuwa ne?" Ta ɓata fuska, "Ni mama, ba sunana Zuwaira ba." Juwairiya ta yi murmushi tare da cewar, "Tabbi." Umma ma murmushin ta, ikon Allah. To shikenan, dole za ta ce miki Zuwaira man tun da shi aka yanka miki. Baba, mama, Umma suna zaune a falo, sai Juwairiya da ta kasance a ƙasan kujera inda baba yake zaune. Umma ta ce, "Na san dai Asiya ta muku bayani tun kafin ma mu taho a waya, amma duk da haka ina son jin ta bakin ku." Mama ta ce, "Juwairiya, in kalli can." Ta juya sai kawai ta ga akwatinta inda ta gani da komai, har ma da Ghana Must da leda leda biba, inda ta ce, "Mama, kayan me wannan kuma?" Mama ta ce, "Mun yi shawara ne da yaya akan zaki koma Kano kafin Allah ya sa Amal ta samu sauƙi. Mun san yanda in tafi yarda da ke, kuma ko ɗazu kafin ku iso da muka yi waya ina jin kukanta, sun kasa bata abinci." Baba ne ya miƙa hannu ya sa yake laluben Juwairiya. Ta riƙe hannun shi ta ce, "Baba, gane nan fa kusa da kai." Ya ce, "To Juwairiya, bana so ki min gardama. Idan har akan in dai har akan hakan ne, bana so, don Allah kada ki tashi da hankalinki akan tafiyan nan." Umma ta ce, "Ni muna komawa ma zan ba da kuɗi a siyo miki waya, ki riƙa gaisawa da babanki kullum. Makaranta ma za ki shiga, kin ji?" A haka suka lallaɓa ta suka dawo garin Kano tare da alƙawarin za a mai da ita makaranta ranar Litinin domin ci gaba da karatunta. Mami ba ƙaramin farin ciki ta ba inda Juwairiya ta kwantar da hankalinta bayan sun dawo ita da Umma da cika alƙawarin nan nata. Take ta saya mata sabuwar waya mai kyau yar ƙarama, inda ta sama mata makaranta ta fara zuwa can. Makaranta mai kyau ne. A falon Hajja suka zauna da Juwairiya suna hira, sai ga Yasmin, ga Yaya Sagir da yaran yan sun shigo da ledodi masu ɗauke da abubuwa ne na notebook da textbook da dai sauran kayan makaranta na ƙannensu. Rayyan ya kalli Juwairiya da take fama da Amal akan ledar fiye wata, sai ya ce, "Tabɗi, aji nawa zaki shiga ne?" Ta ce, "SS3." Ya sake cewar, "Ke, science class ko kuma art?" Ta ce, "Science nake buƙata." Ce, "Tabɗi, wace makarantar za a kai ki?" Rayyan ya ce, "To shikenan, a kai ta na Supposing mana." Ya dubi yan matan ya ce, "Ko kuma wani littafi kuke buƙata? Sai ku bata sauran littattafan ku ta duba. Gobe ku shirya da wuri domin ni zan kai ku, saboda zan je na biya kuɗinta da sauran abubuwan da za a yi." Abdul autan su Amal ya ce, "Wai ke Juwairiya, nufin ki aji ɗaya za mu shiga tare kenan?" Ta ce, "Kai ma kenan hakan kake, ka kusa kandi ya Abdul." Ya ce, "Ke fa 'yar ƙauye ce, me wani na batun kandi ana zaune ƙalau? Graduation ake cewa." Ta murguɗo baki tare da cewar, "Za ka yi ka bari ai in ka ƙara ce mini 'yar ƙauye ba. Ai Wudil ba ƙauye ba ne." Kowa sai da ya dariya a wurin banda Rayyan, wanda a halin yanzu damuwarsa ta fi ƙarfin dariya. Magani kullum ake yi, sai dai mu ce alhamdulillah, ta rage yawan kukan nan, sai dai halayyarta gabaki ɗaya ya sauya ya dawo na yara. Mami ne ta kawo kuɗin da Abba ya bata, ₦100,000 ne ta ba wa Rayyan a lokacin da suke shirin tafiya makaranta. Ta ce, "Gashi babanku ya ce ka tafi da wannan, idan da abin da ake buƙata sai ka yi komai." Ce, "Haba mami, tunda a dalilin Amal aka dawo da ita nan, ko ma menene zan biya." A mota ƙannensa suka same shi, inda Fauziya suka ta zauna gidan gaba ta yi saurin shiga, su Yasmin su kuma su uku, Zuwairiya na tsakiyar su ita da Abdul. Rayyan ya ce, "Me haka zama kusa da namiji?" Ta ce, "To ba yayana ba ne dan na zanna kusa da shi?" Ya ce, "Ke, get out, ko kunya kai kuma baka ji ba, za ka je kai wani shiga cikin mata ka zauna. Ke Fauziya, tashi ki koma baya, kai kuma ka tashi ka dawo gaba, ko direba za ku mai da ni? Kar na ƙara sake ganin kun yi mini haka." Suna fara tafiya Fauziya ta ce, "Juwairiya, wallahi ki daina magana idan yaron yan na yi, domin baya so." Ta ce, "Tabbi, Allah ya tsaga min baki ya bani iko a ce ba zan yi magana ba." An zaunar da Juwairiya a wani empty class da fefanta, fefofi guda biyar da ake so a mata gwaji ko ta cancanci SS3 da aka faɗa, inda aka fara mata da maths da English, biology, physics, chemistry. A nan ne fa ake yin ta, domin Juwairiya ba ta jin Turanci sosai saboda yanayin lalacewar government school. Kafin lokaci kuwa, kafin ka ce menene wannan, ta gama da maths da physics, domin tana da matuƙar ƙoƙari, tana son lissafi. Sauran fefofin ne dai kuwa haka ta dubi sauran ma wanda bata gane ba kawai ta yi kwaɓarta ta ba su. Lokacin da ta gama, malama ta zo ta duba ta mayar da ita ofis ɗin principal, inda Rayyan yake jiranta. Principal da Mr. Ayodele ya ce da Rayyan ya tafi da ita gobe, ya tafi da ita gida, gobe su dawo bayan an yi makin.
Rayyan ya godiya, ya ce ta taso su tafi. Washe gari ya Rayyan yana komawa school ɗinsu kaɗai, principal ya yi masa waya inda ya ce ya bar ta a gida ya zo shi kaɗai. Result ɗin Juwairiya ya gani, ta ci maths da physics babu laifi, amma sauran dai ba bayani, domin a turanci kan dai da saura. Rashin jarabawar bai masa daɗi ba. Wani sentence ɗaya ne kawai inda ya karanta, ta yi mugun bashi dariya inda ta rubuta. To alhamdulillah. Domin jin amsar da ta rubuta a wannan wurin, sai mu garzaya zuwa littafi na gaba, littafi na biyu kenan wanda tare suke, Juwairiya. Mu je zuwa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance.